رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Bukhari a yau ranar Talata 14 ga watan Rajab, shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2025, wanda a ciki muke gabatar da wannan darasi na littafin Nabiyur Rahma. Littafi ne da yake bayani game da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darussa da suke cikin wannan sira. Wancan zaman da muka yi, mun fara magana akan halin da duniya take ciki kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka yi magana akan wasu manya-manyan al'ummomi waɗanda suke rayuwa a wannan lokacin. Farko kafin nan mun fara magana akan zamanin jahiliya, shi wannan zamani mai ake nufi da shi, sannan kuma da abin da ya danganci wannan zamanin. Muka yi magana akan manya-manyan al'ummomi waɗanda suka rayu a wannan zamanin. Mun yi magana akan al'ummar Romawa ta fuskar siyasa, ta fuskar addini, ta fuskar zamantakewa. Mun ga irin kwamacalar da suke rayuwa a cikin ta a wancan lokacin, musamman ma ta fuskar addini da ta fuskar zamantakewa. Sannan kuma mun yi magana akan al'umma ta biyu, ita ce al'ummar Farisa, al'umma ta biyu wacce a lokacin take kishiyantar al'ummar Romawa, ita ce kuma take kuma mulkar ɗayan tsagi na duniya. Mun yi magana akan addininsu ta fuskar addini, ya suke rayuwa, da kuma fuskar abin da ya shafi zamantakewarsu da kuma siyasarsu. Haka nan kuma muka shiga muka fara magana akan Larabawa. Mun yi magana akan kashe-kashen Larabawa. Mun faɗi kashi wajen uku na al'ummar Larabawa. Sannan kuma muka fara magana akan rayuwarsu ta ɓangaren siyasa, inda muka faɗi cewa ta ɓangaren siyasa a taƙaice al'umma ce wacce kusan ba ta ƙarƙashin wani shugabanci ko kuma jagoranci ɗaya. Kusan kowace ƙabila zaman kanta take, ba ruwan kowace ƙabila da kowace ƙabila. A cikin kuma kowace ƙabila kuma akwai wanda ake kira da shaikhul ƙabila ko kuma sayyidul ƙabila. Mun yi magana akan wannan, inda muka faɗi meye wane yadda ake zaɓen wannan shugaba na shaikhul ƙabila ɗin ko sayyidul ƙabila ɗin. Shine idan ya kasance yana da wasu siffofi wanda ake buƙata, ya kasance yana da jarumta, ya kasance yana da karamci, sannan kuma ya kasance yana da abin da ake kira da kamar irin yana da halaye managarta masu kyau. A kuma gefe guda kuma in za a yaƙi kuma shine a gaba gaba. Duk mun yi magana akan wannan. Haka nan kuma ita kanta kabilar ba ta da cikakken iko akan 'ya'yanta, domin ana iya samun wasu daga cikin 'ya'yan nata kuma su ma su yi mata tawaye, ya zamanto ba sa ƙarƙashinta, wanda an samu irin haka, an samu ire-iren waɗannan mutanen wanda ake kiransu da as-salik. Wanda yake karanta adabin Larabawa zai ga magana akan waɗannan mutane wanda ake kiransu da as-salik. Mutane ne wanda kusan suka balle daga kabilunsu, ya zamanto kawai sun koma suna gararan ba ne kawai a bayan ƙasa, suna tara hanya, suna fashi, suna kwashe dukiyoyin mutane. Akwai waɗanda, yadda ake faɗa, akwai waɗanda suna kwasa ne domin su ba talakawa. Akwai ire-iren su. Misali daga cikinsu akwai irin su wani da ake kira da Shanfara, irin su As-Salik ibn Salika, irin su Urwa ibn Ward da sauransu. Wanda yake karanta adabin Larabawa duk zai ga maganganu akan ire-iren waɗannan. Wannan shine ta ɓangaren siyasa. Haka nan mun ce ba su da wata masarauta illa iyakaci wasu masarautu guda biyu: masarautar Gasasina, wacce ita ce take kan iyaka tsakanin tsibirin Larabawa da kuma yankin Sham wanda Roma suke mulka. Aikinsu kuma galibi kamar gadi ne kawai, gadi suke yi wa Romawa daga hare-haren Larabawa. A kuma gefen Iraki kuma, gabashin tsibirin Larabawa kenan, akwai kuma Almanazira, waɗanda su kuma kusan kamar irin ma'aikata ne na daular Farisa, su ma kuma gadi suke mata daga hare-haren da waɗancan suke kawowa. Bayan wannan kuma ba su da wasu sarakuna. Hasali ma suna ma alfahari ma da kashe sarakuna. Wannan mun yi magana akan wannan. Wannan zai nuna muku yadda suke rayuwa cikin fauda, cikin rashin tsari.
Suna alfahari da kashe sarakuna tunda ba sa son wani shugabanci ko wani nuna iko a kansu. Mun ba da misali da kamar irin su Amru ibn Ward, afwan, Amru ibn Kulthum, ɗaya daga cikin mawakan jahiliya kuma shugaban kabila Taghlib, yadda ya kashe ɗaya daga cikin sarakunan Hira, wani ana kiran shi da Amru ibn Hind, ya kashe shi kuma ya wata doguwar waƙa. Wannan waƙar tana ɗaya daga cikin al-mu'allaqat saɓa, waɗanda suna ɗaya daga cikin manya-manyan waƙoƙi ko kuma a ce fitattun waƙoƙi na jahiliya wanda aka yi a wancan lokacin. Haka nan akwai irin wani da ake kiran shi da Al-Harith ibn Zalim al-Mirri, shi ma haka, shi ma ya kashe wani sarki kuma abin ya zamanto wani abin alfahari ne da wannan. Haka nan shi kansa, misali irin su Imru al-Qais, wanda yake karanta tarihinsa zai ga cewa mutanensa, kabilarsa, kabilar Kinda, sun yi wa babansa tawaye suka kuma kashe shi. Wanda a taƙaice abin da mutum zai fita da shi a nan shine su ba sa son wani shugabanci ya kasance akwai wani shugaba, suna ƙarƙashin wani shugabanci, wani sarauta wanda zai dinga bautar da su ko kuma ya dinga musu mu'amala tsakanin sarki da bawansa. Ba wuya za su kashe wannan sarkin, kuma abin alfahari ne a gare su cewa kabila kaza ta kashe sarki ko kuma wane wane ya taɓa kashe sarki. To duk wannan zai nuna mana halin da suke ta ɓangaren siyasa. Ta ɓangaren addini kuma za mu iya cewa ta ɓangaren addini, halin Larabawa ta ɓangaren addini shine asalinsa sun kasance ne suna kan addinin Hanifiya. Addinin Hanifiya kuma shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Da akan wannan addinin suke, sai daga baya kuma tafiya ta yi tafiya, sai daga baya kuma sai suka kuma koma bautar gumaka, wanda shine mai abin da mai littafin nan ya bamu labarin yadda aka suka koma bautar gumaka. Ya faɗi cewa kabilar Khuza'a a lokacin wacce take mulkar garin Makka. Garin Makka a wancan lokacin shine kamar headquarter ta ƙasar Larabawa. Idan aka ce headquarter kuma a cikin ƙasa, to duk abin da yake faruwa a cikin wannan headquarter zai yi tasiri akan waɗanda suke rayuwa a gefe-gefenta ko kuma suke kuma rayuwa a cikin gunduma ɗaya. Wannan kusan abu ne sananne. Shi yasa ko wani sauyi za a samu na siyasa ko na soja, zaka ga matuƙar idan ba a kama wannan headquarter ɗin ba, to zaka ga cewa har yanzu abin da saura kenan. Ko juyin mulki za a yi, zaka ga abin da sojoji suke ƙoƙarin su ga sun aiwatar shine su ga cewa sun kama wannan headquarter, saboda headquarter tana da tasiri wajen al'umma, sannan kuma tana kuma da muhimmanci sosai. To ita Makka a lokacin ita ce headquarter ta ƙasashen ta Laraba gaba ɗaya, headquarter ta ɓangaren siyasa, headquarter ta ɓangaren kasuwanci, headquarter kuma ta ɓangaren abin da ya shafi addini, tunda a nan Ka'aba take, kuma Larabawa duk shekara ana haɗuwa ana hajji. Kaga kuwa dole zai zamanto yana da muhimmanci sosai. To shi Amru ibn Luhai, kamar yadda ya zo a cikin littafin, shi ne ya fara canza addinin Larabawa, wanda shi shugaba ne a cikin kabilar Khuza'a din, ya kasance ma ɗaya daga cikin sarakunansu, inda ya tafi garin Sham, ya je can, da ya je can kuma ya je wani gari da ake kiran shi da ga sunan, ya je garin Ma'ab. Ma'ab gari ne yana nan a nan cikin Albalqa. Albalqa a yau tana nan a cikin Jordan, a nan garin yake, a nan ƙasar Jordan. A can da ya je kuma sai ya ga ana bautar gumaka. To da ya ga ana bautar gumaka kuma sai ya ɗauko waɗannan gumakan ya kawo Larabawa su, ya kawo 'yan Makka su, su kuma suka kuma karɓe su hannu biyu. Canjin da aka samu a garin Makka, to wannan kuma sai ya samar da canji a dukkanin ƙasashe ko kuma dukkanin Larabawa waɗanda suke kewaye da garin Makka. A dalilin haka ne sai zamanto bautar gumaka ta yaɗu a cikin wannan al'umma. Daga wannan lokacin ne aka shiga zamanin da ake kiran shi da al'asrul jahili, wato zamanin jahiliya, zamanin da ya kasance Larabawa sun karkace daga tafarki na Allah, sun koma wani addini daban, addinin maguzanci, addinin bautar gumaka da shirka da sabawa tafarkin Allah. Wannan shine yadda aka suka koma bautar gumaka. Su ɗin za mu iya cewa ta ɓangaren addini akwai masu bautar gumaka bayan ɓacewar Alhanafiya, bayan sauyawar mafi aksarin Larabawa daga kan addinin Hanafiya zuwa ga shirka da maguzanci. Za mu iya cewa Larabawa wannan lokacin sun kasance suna, za a iya kasa su kashi-kashi ta ɓangaren addini. Akwai mafi aksarinsu, mafi yawansu suna bautar gumaka ne, waɗanda su ne kusan mafi yawansu waɗanda suke bautar gumaka. Akwai kuma masu kuma waɗanda suke kan addinin Yahudanci da Kiristanci, akwai kuma waɗanda kuma suke kan addinin, akwai waɗanda kuma suke kuma bautawa aljanu, akwai kuma masu kuma bautawa taurari, wuta da rana, rana da wata misali, akwai ma masu bautar mala'iku. A taƙaice dai za ka ga cewa dai akwai dai bambance-bambance na addini a wannan tsibiri, Amma kuma dai mafi aksarinsu bautar gumaka suke. Kuma su a addinin nasu, kamar yadda za mu zo mu yi ta cin karo da shi a nan gaba, a yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fafatawa da su, wannan bautar gumaka da suke yi, su a yadda suke zato cewa suke suna yi ne saboda kusanci ga Allah. Ma'ana sun yarda cewa akwai Allah, kuma shi ne mahalicci, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Sun yarda da waɗannan ayyuka wanda Allah ne kaɗai yake. Amma a gefe guda kuma gani kuma suke kuma ai su ba su kai matakin da za su irin Allah ya girman da ba za su iya bauta mai kai tsaye ba. Dan haka menene abin da za a yi? To shine a samu wasu waɗanda su ne za su kasance shamaki tsakaninsu da Allah, shamaki tsakaninsu da Ubangiji, waɗanda za su musu hanya, za su kama hannunsu su yi musu tsani zuwa ga Allah. Wannan shine yasa suke bautar gumaka. Dan haka da su shine abin da ya shafi kaɗaita shi, kaɗaita Allah da bauta, da kuma rashin sirka shi da wani, wanda nan ne aka dinga fama da su. Alƙur'ani ya ba mu labarin su, wanda Allah ya subhanahu wataala yake cewa: "Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah." Idan ka tambaye su waye halicce su, za su ce maka Allah ne. Wannan da yana nuna maka yadda suke sun yarda cewa akwai Allah din, haka nan kuma sun yarda cewa shine mahalicci. Hakanan kuma a wata ayar Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa: "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah." Idan ka tambaye su waya halicci sammai da kasai, sannan kuma wane ne ya horar da rana da kuma wata, ya horar da su ga ɗan adam da tafiyar su, to za su ce maka Allah ne. Me yasa suke bauta musu? Suna bauta musu ne saboda kamar yadda Allah yake hakaituwa daga bakin su, inda suke cewa: "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa." Ba don komai muke bauta musu ba sai dan su kusanto da mu ga Allah. Wannan shine dalilin bautar tasu. Sun yadda da cewa Allah yana nan, sun yadda da cewa shi yayi ayyuka wanda shi kaɗai ne yake banta da su, shi ya halitta, shi ya sama, shi ya ƙasa, duk sun yarda da waɗannan abubuwa. Amma kuma gani kuma suke kuma su sai sun taka wani tsani wanda shine zai kai su zuwa ga Allah. Wannan shi ya kai su zuwa ga shirka. Shine abin da malamai suke kira shirka ta ɓangaren tauhidul uluhiyya, ma'ana shirka ta ɓangaren ibada kenan. Mutum a madadin ya bauta wa Allah, to kuma sai ya ɗauki wannan bautar kuma ya ba wani. Shi yasa Alƙur'ani da kuma da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi ta fafatawa da su shine a wannan babi, babin tauhidul uluhiyya, babin kadaita Allah da bauta da kuma abin da ya shafi hukunci da tsare-tsare, ya kasance daga wurin Allah ne kadai za a samu wannan abu. A nan aka yi ta tataburza da su. Akan Qur'ani yakan kawo batu akan tauhidul rububiyya, wato kadaita Allah da ayyukansa, wanda su ba sa ja da wannan. Amma abin da Alqur'ani yake shine yana kawo wannan ne domin ya kafa musu hujja da cewa to ai in dai har kun yarda cewa Allah shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, to shine fa yafi cancanta fa da fa a bauta mai. Dan haka yana kawo musu tauhidul uluhiyya ne, tauhidul rububiyya, a matsayin kamar hujja wacce take nuni ga cewa shine ya cancanci a kadaita shi ta ɓangaren uluhiyya. Wannan shine ta ɓangaren abin da ya shafi bautar gumaka. Haka nan kuma sun kasance suna inkarin tashin alkiyama, sun kasance suna inkarin tashin alkiyama, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin abin da suke faɗa game da haka, inda yake cewa: "In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin." Cewa ba komai ba ne ya face rayuwar mu ta duniya, za mu mutu sannan kuma za mu rayu, kuma ba za a tashe mu ba. Haka dan haka su kawai a zo a tafi ne, ba wani hisabi, babu wani lahira ko wani abu. Da haka sai zamanto ba su da wannan tunanin na cewa idan ɗan adam ya mutu to akwai lahira, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Haka nan a wani wurin Allah subhanahu wataala yake faɗi akan su, yake cewa: "Daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra." Yake cewa sai ya ba mu misali irin ya sai ya ba da misali, yake ya komanta wanda ya halicce shi, inda yake cewa wane ne zai tashi kasusuwa bayan kuma sun riga sun ratattake, sun lalace? Sai Allah yake cewa ka ce da su wanda zai tashe su shine wanda ya samar da su tun a karan farko. Haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi aƙidunsu na shi wancan na lokacin jahiliya. Haka nan kuma sun kasance suna halatta wasu abubuwa ko kuma haramta wasu abubuwa wanda Allah bai saukar da, bai ba da wata, bai saukar da wani hukunci ba ko wani abu akai, wanda a nan mai littafin ya kawo wani abu daga ciki, inda ya magana akan Amru ibn Luhai, shine awwalu man sayyaba sawa'ib.
Ma'ana shi ya fara ware wasu dabbobi, ya fara ware wasu dabbobi wanda ya haramta hawansu, kuma hakan ya zamanto tamkar wani addini, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin irin wannan abin da suka, inda Allah ke cewa: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Yake cewa Allah bai sanya wata bahira ba ko sa'iba ko wasila ko kuma ham ba, yake cewa sai dai waɗanda suka kafirta suna yi wa Allah ƙage, kuma da yawansu ba sa hankalta. Waɗannan su ne wasu dabbobi ne waɗanda su mushrikai a wancan lokacin a cikin addinin nasu na maguzanci da shirka ya zamanto sun ware su, sun sa musu wasu hukunci da kuma wasu dokoki, suna ɗaukar cewa wannan addini ne, wannan kuma Allah ne ya kawo. Bahira, kamar yadda malamai suke faɗa, bahira wata taguwa ce ko kuma wata kamar irin tunkiya, idan ya kasance ta haifi 'ya'ya biyar, to kuma sai su tsaga kunnanta, sannan kuma sai kuma su zamanto kuma sun gabatar da ita zuwa ga gumaka. Idan suka gabatar da ita zuwa ga gumaka, to kuma babu wanda zai sake hawanta ko kuma ya yi amfani da namanta ko kuma fatarta ko kuma nonanta da za a tatsa. Wannan ita ce bahira. Na haka su a wurinsu albahira duk wata taguwa ko kuma duk wata tinkiya idan ta haifi 'ya'ya biyar, to sukan tsaga kunnanta ne, sannan kuma su kuma zamanto kamar sun bar wa gumakansu waɗanda suke bautawa. Sai zamanto tunda an bawa gumaka, to kaga kenan bai halatta wani ya yi amfani da ita ba, ta fuskar hawa ne ko ta fuskar cin nama ne ko ta fuskar ya yi amfani da nonon wannan dabbar, ko kuma ta fuskar ma ya ma ce ma zai amfani ma da fatarta, wataƙila ya ce ko in ta mutu ko zai kashe, ko in ta mutu zai iya je mai fatar, duk ba shi da wannan damar. Ita kuma sa'iba kuma, kamar yadda malamai suke cewa, shine ita sa'iba shine idan mutum yayi tafiya ko kuma yayi rashin lafiya, to yakan yi bakance cewa idan har Allah ya dawo da shi lafiya ko kuma idan har ya warke, to zai ware wata dabba wacce ita wannan kuma ya ware ta ne zuwa ga Ubangiji, babu wanda zai hauta, babu kuma wanda zai amfana da ita irin da wancan. Kuma idan yayi haka din kuma wajibi ne duk yan gari babu wanda ya isa ya taɓa ta, kuma shi ma kuma ta zama kuma ga wannan ga Ubangiji. Ita kuma alwasila, ita kuma kamar yadda malamai suke cewa taguwa ce zai zamanto a karin farko ta haifi ‘ya'ya guda biyu mata. To idan har ta yi haka, to kuma sai su ce to shikenan sun barwa Ubangiji, sun barwa Ubangiji, babu wanda zai amfana da ita, babu wanda zai hauta, ko kuma wani ya ce zai ci namanta ko makamancin haka. Akwai wani kauli bayan nan, amma dai wannan yana ɗaya daga cikin maganganu. Haka nan kuma alham wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa shine kamar namijin garke, wanda idan har ya kasance ya iya haifar wajen ‘ya'ya 10, ma'ana ya kasance raƙumi ne, ya iya sanadin a haifi ‘ya'ya guda 10, to kuma idan har ya haifi ‘ya'ya 10, to kuma sai su ce to shikenan yanzu ya fanshi kansa, naka sai su bar gumaka su, wannan kuma sai kasance kuma babu wanda zai taɓa shi, ba kuma wanda kuma zai yi amfani da shi. So duk wannan yana ɗaya daga cikin aƙidu da kuma camfe-camfe na wancan lokacin. Za mu zo duk za mu yi ta cin karo da su idan muna karantawa asira, ba sai mun ta dogon bayani ba, nan gaba za mu yi ta cin karo da su. Wannan shine game da bautar gumaka da suke. Masu kuma bautar mala'iku, akwai masu bautar mala'iku, sannan kuma wanda galibin su ma waɗancan su ma duk sun yarda akwai mala'iku, su ma masu bautar gumaka sun yarda akwai mala'iku. Su masu bautar mala'iku galibi suna kiran su ne, su suna ɗaukan su ne a matsayin kamar ‘'ya'yan Allah mata, wanda Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin irin wannan magana tasu, inda Allah yake cewa alakum zakaru wa lahul untha, shin ko kuna da ‘'ya'ya maza sannan shi kuma yana da ‘'ya'ya mata? Sai yake cewa tilka qismatun dhiza, sai yake cewa lalle wannan rabo babu adalci a ciki. Haka nan kuma a wani wurin yake cewa wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun, yake cewa su suna bawa Allah, suna sanya wa Allah ‘ya'ya mata, su kuma suna kuma son abin da suke kwaɗayi. Ma'ana su ba sa son haihuwa ‘ya'ya mata, za mu zo mu yi magana a kai, amma kuma abin da ba sa so kuma shi suke danganta wa Allah. Wannan kuma kamar akwai rashin adalci, akalla ma in ma za ka danganta mai, ka danganta mai abin da kake so, abin da kake ganin darajarsa, kake ganin kimarsa. To su ba sa haka. To duk wannan yana daga cikin abin da suke da aƙidarsa. Haka nan kuma masu bautar aljanu su ma suna da aƙidar cewa.
Su aljanu kamar irin suna da nasaba da kuma surkuntaka da Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin haka, yake cewa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun, cewa sun sanya tsakanin Allah da Ubangiji akwai nasaba. So dan haka suna da wannan aqidar cewa aljanu suna da alaka, suna da nasaba da kuma alaka ta surkunta da Allah subhanahu wataala. Duk wannan yana nuna mana yadda suke da aqidu marasa kyau da kuma shirka da kuma kauce tafarkin Allah. Wannan su ne masu bautar gumaka. Bayan su kuma akwai Yahudawa, wanda da yawa ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Saboda me yasa ba su da yawa? Saboda na farko ɗabi'ar shi kansa addinin Yahudanci. Addinin Yahudanci ya gini ne akan cewa addinin wata al'umma ce keɓantacciya, wanda duk wanda zai shigo wanda ba ɗan wannan al'ummar ba, idan har ya shigo ɗin kenan, to ba shi da daraja da kima ta asalin mabiya wannan addinin. Wannan shine asalin yadda Yahudanci ya ginu, shine wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, cewa mu ne ƴaƴan Allah ko mu ne masoyansa. Su Banu Isra'ila kenan, haka suke ɗaukar kansu. Haka nan har a yau suna yau kansu taken da cewa su ne sha'abullahi al-mukhtar, su ne zaɓaɓɓiyar al'umma ta Allah wanda Allah yake ji da su. Da haka to kuma sai kasance duk wanda zai shigo wanda ba su ba, to suna mai kallon kaskanci ne da wulakanci, suna mai kallon mataki na biyu ne, ma'ana ba shi da abin da su 'yan matakin farko suke da shi, abin da ake kira a yaren zamani a tsarin ƙasashe da second class citizen. To haka suke musu wannan kallon. To shi kuma Balarabe kuma yana da ɗabi'ar izza, baya son kaskanci, baya son raini da wulakanci. To hakan sai ta sa kuma ba sa da yawa daga cikin Laraba ba sa, Yahudanci bai samu karɓuwa a wurin Laraba ba, bai samu karɓuwa a wurin Laraba ba. Sannan kuma dalili na biyu kuma shine Yahudanci, kasancewar Yahuda din suna kunshe da wasu mugayen halaye marasa kyau, marasa me zan ce dama, waɗanda kusan ba su dace ga duk wani mutum wanda yake kan fidara mai kyau ba, wanda ya san ya kamata ba. To wannan dole za ta sa Yahudanci ba zai samu karɓuwa a cikin su sosai ba. Yahuda suna da ɗabi'a ta cin amana, ta ha'inci, ta yaudara, ta karya alkawari da dai wasu halaye marasa kyau, wanda su Balarabe a ɗabi'arsa, a fitirarsa, wannan yana nisantar waɗannan halaye, kuma waɗannan halayen abin zargi ne a wurinsa, abin kushewa ne a wurinsa, wanda za mu yi magana akan wannan idan muka zo game da bayani akan zamantakewarsu. To shi yasa Yahudanci bai samu karbuwa ba, amma an samu Yahuda ɗan tsilla-tsilla, ɗan nan da can, musamman a wuraren da musamman, me zan ce, musamman yankin Najran, akwai an samu Yahuda a wurin. Haka nan kuma akwai Yahuda waɗanda suka taho daga yankin Sham a lokacin, su ne irin Yahudu Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza da kuma wasu Yahudawa da kuma Yahudan da suke Khaibar. Su ma duk sun taho daga wancan yanki, wanda idan muka zo magana akan Yahuda za mu yi dogon bayani akan yadda aka yi suka ma zo wannan yankin, me ya kasu ma wannan yankin tun farko, tunda ai ba asali yan wurin ba ne ba, yanki asalin na Laraba ne, su ne mazauna wannan wurin. So wannan shine wannan. Haka nan akwai Kiristoci. Su kuma Kiristoci su ma ba su samu wani karbuwa ba a cikin su, saboda mun yi magana akan yadda Kiristancin yake cike da ruɗu da kuma irin wasu aƙidu masu cin karo da juna da kuma wani surkulle surkulle haka da dai wasu abubuwa dai wanda dai su kansu Kiristocin har yau ba sa fahimtar su. Shi yasa su kansu a yau suna faɗin cewa ai idan mutum yana so ya wannan kuma kawai ya imani, ya rufe, ya bar tunani, kada ma ya ce ma zai tunani. In ka cika tunani to ba za ka, to kuma ma ba za ka kai matsayi wanda zai kasance, ba za ka kasance kamar irin a babban matsayi ba wanda wataƙila za a iya saka ka a cikin waliyai. Suna da wannan saboda aƙida ce akwai tufka da warwara, a ce ɗaya a haɗa da ɗaya a haɗa da ɗaya kuma zai baka ɗaya, wanda kaga duk a hankali ba zai yiwu ba. A ce ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya kuma wai ɗaya zai baka, kaga ai cikakken hankali shine uku zaka samu, amma su kuma sai su ce ɗaya ne, sai su ce Allah da kuma Ruhul Quds shine Jibril kenan, sai kuma Annabi Isa, dukkanin su alloli ne. Allah Allah ne mai zaman kansa, Annabi Isa shi ma Allah ne mai zaman kansa, Ruhul Quds shi ma Allah ne mai zaman kansa, amma kuma sai su ce kuma ɗaya. So kaga wannan hankali bai zai wannan ba. To shi kuma Balarabe kuma galibi baya son wannan wahalar da wannan ɗin. Abu ne simple, amma kuma sai an ta kwana kwana, an ta wani cukurkuɗa abubuwa, wanda Roma, musamman ma Kiristocin wancan lokacin, sun shahara da wannan. Akwai abin da ake kira da wancan a wancan lokacin wata jayayya da ake tsakanin Kiristoci, ake kiransu da aljidalatul Byzantiyya, wato irin musu da kuma irin tattauna da aka yi a nan Bizanta. Bizanta ita ce a yau Constantinople a Istanbul kenan, wanda mun faɗi misali wancan karatun da muka yi, mun faɗi misali na irin wannan tattauna da aka yi mai zafi tsakanin cocin Constantinople da kuma cocin Masar.
Cocin Constantiniya coci ce wacce tana da ra'ayin sauƙin kawo canji a cikin addini, ma'ana ba wuya wani abu zai shigo za ta karɓe shi ta sashi a cikin addini. Ita kuma cocin Masar kuma coci ce wacce kusan za ka iya cewa kamar irin yadda mu Ahlus Sunna haka muke, zai duk wani abin da zaka kawo ba za mu karɓa, misali sai ya kasance yana da tushe a cikin addini. To haka to su ma suke. To akan wannan suka dinga fafata, suka dinga wannan sosai, yayin da ita cocin Constantinople take da ra'ayin cewa Annabi Isa yana da ɗabi'a guda biyu ne, ɗabi'a ta Ubangiji da kuma ɗabi'a ta ɗabi'a ta Ubangiji da kuma ɗabi'a ta ɗan adam. Su kuma ita kuma cocin Masar kuma tana da ra'ayin cewa ai ɗabi'a ɗaya ce da shi, ita ɗabi'ar ɗan adantakar ta narke a cikin ɗabi'arsa ta cikin Ubangiji. To akan wannan an fafata sosai, an zubar da jini bila adadin, an kashe mutane, an fatattaki mutane da yawa, an ƙwace dukiyar mutane da yawa, har ma ta sa har a yau Kiristocin Masar, Kiristocin da suke Masar, har a yau a cikin littafansu idan suna magana akan wannan zamanin, suna kiran wannan zamanin ne da asrul shuhada, wato zamanin waɗanda suka yi shahada, saboda yawan mutanen da aka kashe a wannan lokacin. Shi yasa wanda ya koma tarihin wancan lokacin kuma ya ga maganganun da su Kiristocin Masar suke faɗa, wanda suke nuni ga irin daɗin da suka ji sanda musulmai suka shiga ƙasar Masar, suka mamaye ƙasar Masar, suka buɗe ƙasar Masar zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ƙarƙashin jagorancin Amr ibn al-As. Suna faɗin cewa su kusan in banda wannan fathul islami ɗin da aka yi, to da kusan yanzu babu su, sun ɓace gaba ɗaya. Abin da zai nuna maka shine zai nuna maka cewa duk ana cikin wannan hayaniyar da wannan guguwar, shi kuma kwakwalwar Balarabe kuma ƙwaƙwalwa ce kuma kusan za ka iya cewa kamar tatacciyar ƙwaƙwalwa ce, ba ta buƙatar wannan abu wanda mutum zai ma rasa magana ina aka dosa. To shi yasa Kiristanci bai wani yaɗa a tsakankanin su ba, amma an samu Kiristoci duk da haka waɗanda ba su da yawa, ɗan nan da can ne. Za mu iya ganin Kiristanci a iyakar yankin Sham. Yankin Sham kasancewa nan ne Roma suke mulki, to kaga dole Kiristanci zai fi yaɗuwa a wurin. To waɗanda suke maƙotaka da yankin Sham da kuma Laraba da suke zaune a yankin Sham, to su waɗannan Kiristancin ya karɓe su, su sun karɓi Kiristanci. Saboda me yasa? Saboda shine addinin masu mulki. Kuma daman ka'ida ta tarihi ita ce annasu ala dini mulukihim, mutane suna kan addinin sarakunan su ne, wanda za mu yi magana akan wannan ka'ida idan muka zo darussan da za mu amfana da su game da kissar Amr ibn Luhai. To wannan shine game da Kiristanci a cikin Laraba. Ba shi da yawa, amma ana samun wasu 'yan tsirari waɗanda suke kan wannan addini. Me yasa bai samu karɓuwa ba? Saboda sabawa da ya ga hankali, sannan kuma da kuma rigingimunsa da kuma tufka da warwarar da take cikin wannan addini. Sai kuma na ɓangare wani addini shine addinin Alhunafa, wato waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim. Su ne asalin, su ne waɗanda suka rage akan addinin Annabi Ibrahim bayan Laraba sun bar wannan addini. Su waɗannan kusan ba su da yawa, ɗin tsirari ne. Shi yasa ko a cikin littafan tarihi da littafan sira zaka ga ana ƙididdiga su ne ɗaya, biyu, uku haka, saboda ba su da yawa, ba su da yawa waɗanda suka rage akan addinin Annabi Ibrahim. Mafi shaharar su, mafi shaharar ire-iren waɗannan akwai Warqa ibn Nawfal. Warqa ibn Nawfal shine ɗan baffa ne ga Khadija bintu Khuwailid. Za mu ga kissarsa a nan gaba, wanda shine ya kwanto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankali sanda aka fara mai wahayi a lokacin, ya nuna mai cewa ai wannan abu ne, wahayi ne irin wahayin da ya saukarwa Annabi Musa da kuma sauran annabawa. Yake kuma faɗin, yake kuma gaya mai cewa abin da ya same su shi ma zai same su na kamar kiyayya, kuma sannan za a kore shi daga garinsa. Har yake ma fatan ma cewa ma ina ma a ce ina ma da rai in taimake ka, wanda kuma bai ma daɗe ba kuma sai ya rasu. Warqa ibn Nawfal yana ɗaya daga cikin al-Hunafa ɗin, asalin sa ɗan Hanafiya ne, daga baya kuma sai ya kuma shiga kuma Kiristanci, amma kuma Kiristanci na asali, ba na wannan madama. Sai zamanto yana karanta littafin Kiristanci, yana karantawa masha Allahu an yaqra, kamar yadda zamu zo mu gani a nan a gaba. Bayan shi kuma akwai Zaid ibn Amr ibn Nufayl. Zaid ibn Amr ibn Nufayl, shi Zaid ibn Amr ibn Nufayl shine mahaifin Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid kuma shi ɗaya ne daga cikin al'ashara al-mubashirin bil janna. Shi Sa'id ibn Zaid dan baffa ne ga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ma'ana kenan shi wannan Zaid din dan uwa ne da Al-Khattab. Ban san waye babba ba dai, amma dai dan uwa ne ga Al-Khattab din. To shi Zaid din a lokacin jahiliya ya ki ya ma ya bauta gumaka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hadisi ma da ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin sa kafin musulunci ya bayyana, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. A lokacin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ya kamai wani kamar irin wata sufura, kamar irin wani dan kulli haka, akwai nama a ciki.
Sai Zaid ibn Amr ibn Nufail yake yadda ya ci wannan kulli, yake cewa inni la akulu mimma tadhbahuna ala ansabikum, yake cewa ni bazan ci abin da kuke yankawa ba akan gumakanku, baya cin wannan. Haka nan kuma kamar wata riwaya da ta zo kuma shine cikin riwayar Imam Ahmad, shine lokacin da ya fita yawon neman addinin da ya kamata. A lokacin ya je ya samu Yahudawa, suka mai tallan Yahudancin, ya ga Yahudancin, to kuma sai ya ƙi karɓa. Abin da na manta ban faɗa ga Yahudawa shine Yahuda ba sa tallan addinin su, ba sa tafshir, abin da ake kira da tafshir, ba sa tafshir, ya sama bai ma yadda ba. To amma shi ya je wurin su, sai yake tambaye su, sai suke ga mai cewa ga addinin su. Ina ga a wata riwaya ba sai ba ko shi ne, sai suke cewa ai ba za ka samu addinin, ba za ka shiga wannan addinin ba har sai wani kaso na fishin Allah ya same ka. Ma'ana su a karan kansu su sun san cewa fishin Allah ya same su. Lan tanala menene hatta tanala nasibaka min ghadabillah. Shi kuma sai ce to ai ni fishin Allah ne na gujewa, kuma je mu samu kuma fishin sa. Shi yasa a Qur'ani ake kiransu da al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fishi a kansu. To ƙarshe kuma sai bar yahudancin, bai karɓi yahudancin ba, ya je ya samu kiristanci, nan ma dai ya ga abin da yake tare da su, ya ga bai birge shi ba, sai ya bar su a wannan lokacin. To ƙarshe kuma sai bayan ya rasa ya zai, sai yake ce Allahumma inni ashhadu anni ala dini Ibrahim, yake cewa ya Allah na shaida cewa ni ina kan addinin Annabi Ibrahim. Sannan a hirarrakin da ya da su sai suke ga mai cewa ai akwai wani wanda zai fito a nan tsibirin, a nan inda ka baro, wanda zai kasance ne akan addinin Annabi Ibrahim, kuma zai kira zuwa ga wannan addinin. Hakan ta sa to kuma sai ya juya yana hanyar koma, in face suka tare shi, ƙarshe kuma suka kuma kashe shi. Wanda akwai wata riwaya da ta zo, ban san ingancin ta ba, wanda a sanda zai mutu din kuma sai yake addu'a cewa tunda shi Allah bai sa ya haɗu da wannan annabi ba, to kuma kada Allah ya haramta wa ɗansa Sa'id ibn Zaid ya kasance yana cikin sabon wannan annabi. Kuma ƙarshe kuma Allah kuma ya amsa wannan addu'a tasa. Sai na uku kuma a cikin su kuma wanda suka fi shahara akwai wani Qais ibn Qus ibn Sa'ida. Qus ibn Sa'ida shi kusan Qus ibn Sa'ida shi ma wancan lokacin shi ma yana kan addinin Hanafiya. Hasali ma hamma huɗuba yana da wata shahararriyar huɗuba wanda yake a cikin huɗubar yana yi wa mushrikai wa'azi, yana faɗakar da su, yana kuma kira gare su cewa su sani cewa akwai lahira, sannan kuma abin da suke ɗin nan ba daidai ba ne ba. Su waɗannan su ne. Akwai na ƙarshen su Umayya ibn Abi Salt. Umayya ibn Abi Salt ya kasance mawaki ne daga cikin mawaƙan jahiliya. Waƙoƙinsa suna cike da hikima da kuma fasaha a cikinsu. Mutumin Ta'ifa ne, ɗan ƙabilar Thaqif. Ƙabilar Thaqif kuma ɗaya ce daga cikin manyan ƙabilu, ita ce kusan ƙabila ta biyu bayan ƙabilar Quraysh. Idan ka ce a ƙabila ta biyu, ko kuma idan ka ce a cikin ƙabilun Laraba mafiya daraja, mafiya girma, to su ne, to daga Quraysh sai kuma ƙabilar Thaqif. To shi ɗan wannan ƙabila ne, yana zaune a garin Ta'if. Ya karanta a cikin littafin da ya karanta, ya karanta cewa manzon ƙarshe zai bayyana a wannan yankin. To sai ya fatan cewa ina ma a ce shi ne, ya dinga fatan ma cewa shi ne zai kasance. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai ya ƙi imani da shi, sai ya ƙi imani da shi. Daga nan kuma sai ya kuma kafirta. Saboda me yasa? Saboda hasada, saboda ya so a ce shi shine. A waƙoƙinsa, wanda yake ganin waƙoƙinsa zai ga cewa waƙoƙinsa kusan cike suke da batu na imani da Allah, da batu na lahira da makamancin haka, wanda har ma ta sa ma wani hadisi wanda yana da rauni, amma dai hadisi amma ma'anarsa mai kyau ce, wanda manzo Allah sallallahu alaihi aka ce ya ce amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu, waƙarsa ta musulunta, ta yi imani, amma kuma zuciyarsa kuma ta kafirta. So waɗannan su ne alhunafa, kuma ba su da yawa, kuma 'yan tsirari ne a cikin Larabawa. Don haka a taƙaice a nan zai zama muna da wani hoto game da yanayin Larabawa ta ɓangaren addini. Za mu ga cewa mafi rinjayensu sun kasance suna kan addinin maguzanci ne, addinin bautar gumaka. Asali kuma da suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. Ya aka yi suka canza? Amru ibn Luhai ne wanda mai littafin ya kawo, shine da ya je nan ƙasar Sham, yankin Jordan, ya je ya kawo musu gumaka. Dalilin sa sai zamanto kuma sun shiga kuma bautar gumaka. An samu wasu daban, wasu 'yan tsirari waɗanda suke wani addinin wanda ba addinin maguzanci ba, kamar irin masu bautar aljanu, masu bautar rana da wata, masu bautar mala'iku, masu bautar masu kan masu mabiya addinin Yahudanci da Kiristanci, sai kuma 'yan tsirari waɗanda su ne suka rage akan addinin Hanifiya. Sai halin Laraba kuma ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsu ta zamantakewa. Ta ɓangaren zamantakewa za a iya cewa Larabawa al'umma ce wacce tana da wasu halaye da kuma wasu ɗabi'u, akwai wasu masu kyau, wasu kuma marasa kyau ne a wancan lokacin. Za mu ga tana da na farko shine tana da al'itizazu bil ansab, Ma'ana tana da kamar irin ji da tana ji da nasabarta. Al'umma ce wacce kowace kabila za ka ga tana alfahari, kowace kabila za a ga tana alfahari da nasabarta da kuma jin cewa ita ce kusan kamar irin wata ƙololuwa, kai ka ce kamar irin su ƙasar da Allah ya halicce su ƙasa ce mai zaman kanta. Idan wanda yake karanta waƙe-waƙen sa yake bibiyar tarihi wancan lokacin zai ga haka. Kuma har abin nasu ma ya kai ma cewa ma ba sa son su ga cewa sun haɗa nasaba da wanda ba Balarabe ba, ko da ko wanda ba Balarabe nan ba yana da dukiya, yana da kuɗi, yana da mulki da kuma ƙasaita. Misalin haka shine zamu ga misalin haka kissar Al-Malikun Nu'man, ɗaya daga cikin sarakunan Hira. Hira gari ne yana nan a Iraki, wanda nan ne headquarter Almanazira, waɗanda muka ambace su a baya, waɗanda su ne suke mulkar wannan yanki, waɗanda suke wa Farisawa gadi. Al-Malikun Nu'man ya samu labarin cewa a Kisra, sarkin Farisa kenan, lakabin wanda yake sarauta a Faris, ya samu labarin cewa An-Nu'man yana da wasu 'ya'ya mata kyawawa, don haka sai ya nemi cewa zai aure su. Shi kuma An-Nu'man kuma jin cewa duk da cewa shi kamar wani ma'aikaci ne ƙarƙashin Kisra ɗin, kuma Kisra ɗin nan kusan rabin duniya tana hannunsa. Don abin da ake buƙata na mulki ne, na abin da ya shafi dukiya ne, na komai, na isa da kuma ji da kai, tunda shi kusan ma kamar ubangiji ma ake ɗaukar sa, kamar yadda muka faɗa a baya cewa ma ba ma a ma faɗan sunansa, ba a bari talaka su faɗi sunansa, wai gudun kada su sa wa sunansa datti, ba a faɗan sunan shi, tsabar mulki da isa. Amma kuma duk da wannan kuma shi Annu'man kuma ya kyamaci a ce ya haɗa nasaba da wannan, duk da cewa yana ƙarƙashin sa, amma kuma ya ji kyamar ya ce ya haɗa nasaba da wannan, wanda hakan ta sa har aka kashe shi ma shi Annu'man ɗin, da ya gwammaci ya rasa ransa, kuma haka aka yi, kuma rasa ran nasa, kuma ya bar wa kabilar Banu Shaiban wannan ajiyar 'ya'yan nasa mata. Kisra ya nemi cewa su bashi waɗannan 'ya'ya mata, su kuma suka kuma ki su bayar, tunda su kuma sun ɗauki alƙawari da kuma su kuma karya wannan alƙawarin, to kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Haka dai ƙarshe dai aka zo aka wani yaƙi mai zafi tsakanin sojojin Kisra da kuma sojojin su wannan Banu Shaiban ɗin, ko kuma Banu Bakr, yadda ake Banu Bakr ne in ban manta ba, wanda shine aka yi yaƙin, sunan shi shine yaƙin Dhiqar. Har yanzu sunan wuri ne yana nan har yanzu a nan wajejen Iraki, tsakanin Iraki da ƙasar Iran. Ana aka zo aka yaƙi, kuma a karan farko sai zamanto kuma su wannan kabila ta Banu Bakr ɗin sun ci nasara akan Farisawa, sojojin Farisawa, wanda wannan zai nuna maka yadda suke. Sannan kuma siffa ta biyu kuma shine kuma suna da al'asabiyatul maqita, ma'ana suna da kabilanci na inna naha, ma'ana kabilanci, tsananin kabilanci, ta yadda idan mutum yana kabilar sa, to kuma duk abin da kabilar nan tasa take kai to yana tare da ita. Mai kyau ne, mara kyau ne, shi da yana tare da ita. In ta gabas to yana gabas, in ta yamma yana yamma. Shine wani mawaki daga cikin su, wani mawaki sai yake cewa: "Ma ana min ghaziyata, in ghawat ghaziyatu ghawaitu, wa in tarshudu ghaziyatu arshudu." Yake cewa ni din ba dan ba kowa bane ba sai dan kabilar Ghaziya. Idan ghaziyatu ta fandare, to ni ma zan fandare, in ta shiryu kuma zan shiryu. So wannan duk zai nuna maka yadda suke da wannan makauniyar soyayyar ko kuma makauniyar kabilanci na wuce gona da iri. Hakanan ya zamanto akwai wani karin magana wanda ya yaɗa cikin su sosai a wancan lokacin, wanda shine suke cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman, unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ka taimaki dan uwanka yana mai azzalimi ko kuma yana wanda aka zalunta. Ma'ana a kowane yanayi yake, in dan uwanka ne kawai ka taimake shi, ba ruwanka da waye mai gaskiya, waye mara gaskiya, kai dai dan uwanka shine dai naka, naka naka sai naka, abin da ake cewa naka sai naka. To su ma irin haka suke a wancan lokacin. Shine daga baya da musulunci ya zo, manzon Allah ko sai ya canza ma'anar wannan karin magana. Shine yake ga sahabbai, yake cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Sai sahabbai sai suke tambaye su cewa mun gane yadda zaka taimake shi idan an zalunce shi, amma kuma ya kuma zaka taimake shi kuma idan yana azzalimi? Tunda sun san cewa musulunci ya kawo sauye-sauye, to kuma dole zai zamanto wannan ma ma'anar ta canza. Sai yake gaya musu cewa taimakon sa yana azzalimi shine kai ƙoƙari kaga ka hana shi yin wannan zaluncin, ka hana shi yin wannan zaluncin. Wannan ita ce siffa ta biyu wanda suke ɗauke da ita, wato tsananin kabilanci. Sai kuma siffa ta uku kuma shine zalunci. Suna da zalunci tsakaninsu. Hasali ma suna maganin cewa shi kansa zaluncin ma kamar wata alama ce ma ta ƙarfi da kuma nuna isa. Wanda kaga baya zalunci to akwai rauni, akwai matsala a tare da shi, akwai wani rauni a tare da shi. Zaka ga haka a cikin maganganunsu, kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙansu, Zuhair ibn Abi Salma, Zuhair ibn Abi Salma ko ibn Abi Sulma, Zuhair yana ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya waɗanda suka shahara da hikima da kuma kamar irin hankali, wanda waƙarsa tana ɗaya daga cikin waƙoƙin al-mu'allaqatul ashara ko al-mu'allaqatus sab'a.
Amma a cikin shi wannan wanda ake gani ya fi kowa hankali, ya fi kowa hangen nesa da kuma sanin ya kamata, yana da wani baiti yake cewa: "Wa man lam yazuz an hawdihi bi sinamihi yuhaddami, wa man la yuzlimu an-nasa yuzlami." Cewa wanda bai kare tafkinsa ba, tafkin ruwansa da mashinsa ba, to za a rusa mai wannan tafkin nasa. Wanda kuma baya zaluntar mutane, to shi ma za a zalunce shi. Ma'ana in baka zalunta, to kai za a ba wani tsaka tsakiya, ko dai ka zalunta ko kuma a zalunce ka. Wanda hakan ta sa suke da wannan har ya zamanto ma su in ma baka zaluncin, to kuma kamar yadda na faɗa, kamar akwai matsala a tare da kai. Hakan ta sa wani ma da yake sukar kabilarsa, wani mawaki da ake kiran shi da Qurayt ibn Unayf at-Tamimi, yana da wata waƙa wanda a ciki yake sukar mutanensa, yake nuna cewa mutanensa wasu mutane ne masu rauni, wanda daga cikin matsalolinsu, kamar yadda yake faɗa, yake cewa: "Law kuntu min Mazin lam tastabih ibli banu Laqitata min Zuhl ibn Shaybani." Yake cewa da a ce ni daga cikin kabilan Mazin nake, to da babu wanda zai zo ya kasance ya kwashi, ba wani ɗan kabilar Banu Zuhul wanda zai zo ya ce ya kwashi raƙuma na, ya kwashe su. Sai a ƙarshe yake cewa: "Lakinna qaumi wa in kanu zawi hasabi laysu min ash-sharri fi shay'in wa in hana." Yake cewa mutane na kuma koda ko sun kasance mutane ne masu nasaba mai girma, masu daraja ta ɓangaren nasaba, amma kuma ba sa iya aikata wani sharri, koda kuwa ɗan kaɗan ne. Ma'ana shi a wurinsa rashin aikata sharri na zalunci ko wani mugunta ko wani abu, to wannan yana nuni ga cewa kenan akwai wani rauni, akwai matsala a tare da su. Har ma yake ma faɗin ma cewa ma kamar Allah ma bai halicci wasu ba domin tsoronsa sai su. Shi nan rashin aikata sharri din da laifi, to wannan a wurinsa matsala ne. Dole zai nuna maka yadda zalunci yake. Haka nan wani ma baiti na Amru ibn Kulthum, shi ma yana ƙara faɗin wannan ma'anar, yake cewa: "Nusamma zalimina wa ma zalamna walakin sawfa nabda'u zalimina." Yake cewa ana kiran mu azzalimai alhalin ba mu zaluncin ba, yace sai dai kuma za mu fara zaluncin tunda har ana kiran mu azzalimai. Wannan yana ɗaya daga cikin siffofi na Larabawa a wancan lokacin. Hakanan akwai yawan yaƙe-yaƙe a tsakaninsu, yawan yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Tunda Larabawa kusan za a iya cewa kusan kaso, za ka iya kasa su kashi uku ne ta ɓangaren abin da ya shafi yadda suke gudanar da rayuwarsu. Akwai 'yan kasuwa, kamar irin kafiran Makka kenan, akwai 'yan kasuwa ne. Akwai ko manoma misali, waɗanda su sun dogara ne da noma wajen gudanar da al'amuran rayuwarsu ta yau da gobe, irin mutanen Madina, mutanen Ta'if, mutanen Yaman, su suna dogaro ne da noma. Akwai kuma waɗanda su kuma da yaƙi, shi yaƙi shine abincinsu, shine shansu, wanda su ne kuma mafiya yawa. Da yaƙi kabila take samun abin da take iya riƙe kanta. Kawai daga an ga reserve yayi ƙasa, kawai sai a tashi runduna, kawai a je a faɗa kan kabilar da bata da ƙarfi, a je a yaƙe ta, a kacaccala ta, a kwashe dukiya da 'ya'ya da mata, 'ya'yan a mai da su bayi, matan ma kuma su ma kuma a mai da su bayi gaba ɗaya. To haka suke rayuwa. To da yawan su kusan akwai waɗanda haka suke. Sannan kuma tsakankanin su ma kuma ba sa raina yaƙi. Abu kaɗan zai iya faruwa, kawai sai kaga yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙabila da ƙabila, sai kaga an yi shekara 40 ana yaƙi. Misalin haka shine misalin yaƙin Harbul Basus, yaƙin Albasus, yaƙi da aka yi tsakanin ƙabilar Taglib da kuma ƙabilar Bakar. Abin da ya faru, abin da ya janyo yaƙi shine akwai wani raƙumi ne, akan wani raƙumi ne, akan wata taguwa ce. Kawai wannan taguwar, kashe wannan taguwar, to sai ya zamanto ya haifar da yaƙin shekara 40, wasu sun mutu, wasu sun tashi, haka haka aka yi ta yi. Kashe taguwa, ina ga dogon kisa ce, taguwa ce shi sarkin Taglib din ya ganta ya kashe ta, shi kuma dan ɓangaren, shi kuma dama taguwar ta yan kabilar Bakar ne mai taguwar, ko kuma wanda innarsa ce mai taguwar, shi wanda innar wanda mai taguwar ne shine Jassas ibn Murra, shi kuma sai ya je, shi kuma sai ya kashe sarkin kabilar Taglib din, shine Kulayb. To kashe shi din da aka yi, to kuma su kuma ɓangaren ta Kulayb ɗin, su ne kabilar Taglib, su kuma sai suka ce su kuma ba za su yarda ba. To nan yaƙi ya kaure, sai da aka yi shekara 40 ana wannan yaƙin. Haka nan akwai yaƙin Dahis wal Ghabra. Yaƙi ne shi abin da ya haifar da yaƙi kuma kawai tseren dawakai ne, tseren dawakai akai, tseren dawakai akai guda biyu, Dahis da Ghabra, tsakanin kabilar Zubiyan da kuma kabilar Abs. To wajen gaddamar waye ya ci, waye bai ci ba, waye kaza, to nan kuma yaƙi ya balle, sai da aka yi shekara 40 ana wannan yaƙin. Shi yasa suna da yawan yaƙi. Haka nan akwai irin su Harbul Bu'ath, yaƙi ne wanda aka yi dab da isowar, ko kuma in ce yaƙi ne wanda ya ƙare dab da isowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina, tsakanin al-Aus wal Khazraj, wanda sai da ta kai ta kawo ma akwai lokutan ma da ya zama to duk wasu manya ma a cikin al-Aus, a cikin kabilar Aus ma an kashe su. Wannan yaƙin shine kusan ya kashe ma manyan Madina. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, sai ya zama to ya samu matasa ne shugabannin wannan kabilan. To sai ya zama to musulunci ya samu Sauƙin karbuwa a tare da su, sabanin Makka kuma wanda kasance duk dattawa ne a wancan lokacin, shi yasa aka yi ta fama musulunci yake karbuwa. Za mu zo magana akan wannan idan muka zo magana akan me yasa, menene hikimar zaɓar garin Madina ta zama to nan ne hijira, sannan kuma menene dalilin da yasa aka zaɓi Al'ansar su kasance su ne Al'ansar. So wannan shine. To waɗannan yaƙe-yaƙen su ne ake kiransu da Ayyamul Arab. Wanda yake karanta littafan adabin Laraba zai ji ana Ayyamul Arab. Ayyamul Arab su ne waɗannan. Yaƙin ya kasance kamar a jininsa, har ma ya kasance ma wani ma ɗaya daga cikin mawaƙinsu yana cewa: "Wa ahyanan ala Bakrin akhina idza lam najid illa akhana." Yake cewa yana faɗin cewa su suna yaƙi ne, to ya ce in mun rasa kuma wa za mu yaƙa? Kuma kawai sai mu faɗa akan Bakar ɗan uwanmu idan ya zama to mun rasa ɗan uwanmu. Wato yaƙi ya zama to kamar wani numfashi, ta yadda in ma baka samu wanda zaka yaƙa ba, to sai ka da kuma yaƙar ɗan uwanka. So duk wanda zai nuna maka yadda suke da yawan yaƙe-yaƙe da kuma yawan faɗace-faɗace a tsakaninsu, wanda ba dan musulunci ya zama da tuni sun ƙare saboda yawan yaƙe-yaƙe. Yanzu kamar kabilar Taglib da Bakr, ina ga akwai wata magana ko ta Umar ne yake mafaɗin cewa ai su wannan kabilar kusan saura kirisma su ƙarar da junansu, saboda shekara 40 ana yaƙi. Wani a wannan lokacin, wani a haka za a haife shi, bai ga farkon yaƙin ba, amma a wannan shekarun za a haife shi, ya girma, ya tashi, ya ɗauki takobi, ya ci gaba daga inda aka tsaya. Haka dai haka aka yi ta yi. So duk wannan yana ɗaya daga cikin halayen Larabawa. Haka nan kuma daga cikin halayensu akwai shan giya. Shan giya ta yaɗa cikin su sosai. Laraba suna, akwai waƙoƙinsu kusan a cikin jahiliya. Akwai wannan ɗaya daga cikin masu al-mu'allaqat saba ɗin nan ashira, subhanallah, na manta sunan shi. Ba Antara ba, Antara ai ba, na manta sunan shi. Yana da waƙoƙi sosai kuma ya shahara da wannan, har ma yake ma faɗin ma cewa ma inda a ce yake cewa shi kawai shi burinsa kawai shi ya yake cewa daɗin rayuwar mutum shine kawai, ya faɗi wasu abubuwa guda uku, daga ciki shine ya faɗa akwai shan giya. Ya ce daɗi a rayuwa shine mutum ya samu giya, ya samu ina ga wuri ya ta farauta, ya samu ɗaya na uku, na manta me ya faɗa a lokacin. To yana da to suna da wannan. Haka nan kamar irin idan muka ga cewa za mu ƙara gane haka idan muka ga kissar Al'asha, shi ma ɗaya ne daga cikin mawaƙan jahiliya, wanda dalilin da ta sa ya ƙi musulunta shine ya shirya zai musulunta, zai tafi garin Makka, zai tafi garin Madina. To sai Quraysha sai suka ji tsoron ya musulunta, tunda mawaki a wancan lokacin ba kamar mawaki ba ne ba a yanzu. Mawaki a wancan lokacin daidai yake da kamar yanzu ka zo ka ce mai magana da yawun shugaban ƙasa, a kamar irin social media, kamar irin kafafen yaɗa labarai na wancan lokacin. Kowace kabila ƙoƙari take ta ga ta samu wannan, kuma iya wannan din, iya kamar irin ƙwarewar mawakin, iya kuma ɗaukakar wannan kabilar zai kasance dukkanin Laraba ana jin labarin wannan kabilar, kuma wannan kuma zai sa mata kuma kurjini, zai kuma kawo mata ɗaukaka. Shi yasa mawaki a wancan lokacin yana da kadara, ba kamar yanzu ba ne ba wanda ba shi da wannan. Mai waƙa zai iya waƙar da za ta iya kunna yaƙi, za ta kuma iya kuma kashe yaƙi, duk zai iya wannan. Mai waƙa zai iya waƙar da wani ma zai ma kwaso ma dukiyarsa ma ya ma bayar ma gaba ɗaya, bai ma san ya bayar ba, saboda tsabar yadda waƙar take da tasiri, tunda mutane ne wanda Allah ya ba su fasaha, Allah ya ba su zalaka da kuma iya tsara zance. Shi yasa mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta wannan babu. Allah subhanahu wataala ya aiko shi da Alqur'ani, wanda shine ko kusan ya zama to kurewar wannan fasahar da wannan zalakar, kuma suka kuma kasa kuma kawo kwatankwacin irin wannan. To shi yasa yaƙin yana shi shine ai manzo Allah yake cewa inna la fil bayani da sihra, cewa a cikin magana akwai wani sihiri, ma'ana akwai wani abin da sai kaga kamar sihiri ne kawai, mutum bai niyyar abu ba, amma kuma daga ya ji wata magana sai kaga magana ta kunna shi, musamman ma su a yaren Larabci da kuma su Laraba din. To suna da wannan. To shi Al'asha din shi sai zamanto sai Quraysha sai suke ce mai: "Kai, ya zaka musulunta alhalin wanda kake so ka je wurin nasa ka musulunta yana haramta giya? Kaga ka musulunta kenan ba kai babu haramta giya." To jin haka, to shi kuma kawai sai ma ji kawai sai fasa musulunta, kawai sai ya dawo. Kuma suka ma har ma suka ma ƙara ma da raƙuma 100, suka ce in kada za mu baka raƙuma 100. Raƙuma 100 a wancan lokacin dukiya ce mai tsanani. Ko a yanzu ne a ce a baka raƙuma 100, ai da yawa. Daidai yake da yanzu misali a zo a ce za a baka motoci 100, kaga ai da yawa. To a hanya kuma sai ya faɗo daga kan raƙuman nasa kuma ya karya wuya ya mutu. Kaga shi ba musulunci ba raƙuma gaba yayi bi babu. Wannan shine tabewa kenan. To wannan dai yana nuna maka yadda shan giya ke. Haka nan akwai riba. Riba ta haɗu sosai a tsakaninsu. Zaka iya akwai waɗanda suke fassara yaɗuwar riba a tsakaninsu da kasancewarsu alaƙarsu da Yahuda, don Yahuda a tarihi su duk inda suke sai kaga suna su ne suke kai riba a wurin. In wurin ma ba a riba, to sai kaga su ne suke kaiwa. Shi yasa suke da baƙin jini a duk inda suka je. Wanda ya karanta tarihin Yahuda zai ga haka, ko yadda ma wasu littattafan ma suke ma da labarin cewa daga cikin dalilan ma da ya sa Fir'aunan Masar lokacin kafin zuwan Annabi Musa ya ma shiga gallaza musu da kuma takura musu har da irin waɗannan halaye, irin harkar riba, Harkar abin da ya shafi irin yaɗa lalata, yaɗa barna, karuwanci, da dai irin wannan abubuwa. In dai ka je wuri kaga, in dai suka je wuri, to sai kaga sun koya wa 'yan wurin wannan abu. To ba mamaki haɗuwarsu da Laraba, to nan ne Laraba suka kuma koyi riba, suka koyi ta'amuli da riba. Kuma abin ya shige su sosai, har ya zamanto ma har ta kai ta kawo, musamman ma riban nasi'a. Riban nasi'a shine mutum zai karɓi bashi daga wurin wani akan cewa zai biya shi a lokaci, wani lokaci, a yanannen lokaci. In lokacin yayi kuma bashi da dama, to sai ce to shikenan, zan ƙara maka lokacin biya, amma kuma da sharaɗi zaka ƙara mun kaza akan abin da zaka biya ni. Shine ake kira da riban nasi'a. To ya zamanto har an kai matakin da watakila mutum zai iya zuwa ma bashi ma da abin da ma zai biya din, sai a ce to shikenan, ka bada ɗanka ko ka bada matarka ko kuma wata ƴarka ko wani wannan ɗinka, shikenan. Su sai su zamanto kamar wannan nake nama, kamar irin wata jingina ce. Ƙarshe ma su ma zamanto ma ba yi ma a hannun shi wancan ɗin. Wannan zai nuna maka yadda riba ta yi wannan sosai, ta yi ƙarfi a wancan lokacin. Haka musulunci ya zo, ƙarshe daga baya musulunci kuma ya hana ta, ya zo ya haramta riba. Ana magana cewa shekara ta wajen sai wajen shekara ta 9, lokacin Hajjatul Wada, a lokacin wasu suke faɗin cewa lokacin musulunci ya hana amfani da riba, kuma sannan kuma ya kuma shelanta cewa wanda zai amfani da riba to kuma kamar yana yaƙi ne da Allah da manzansa. Kusan za a iya cewa wurare biyu ne inda Allah subhanahu wataala ya shelanta yaƙi da ɗan adam, wurare biyu ne. Idan ya aikata riba, idan ya kasance yana ta'amuli da riba, fa azunu bi harbi min Allah wa rasulihi. Haka nan kuma idan kuma ya kuma yaƙi masu gyara, waliyan Allah. Man adali waliyan faqad azantu bil harb. Wanda ya mun are, wanda ya adawa da walina, to kuma lalle na shelanta yaƙi da shi. Shine malamai suke cewa to kaga anan babu wani wuri inda Allah ya shelanta yaƙi da ɗan adam sai a wuri biyu, sai a wajen riba da kuma wajen adawa da waliyansa. Saboda ita riba kamar wannan ne, cin zalin masu rauni ne waɗanda ba su da shi. Ita kuma shi kuma adawa kuma da waliyai kuma kamar yaƙi ne da masu gyara. Kuma halaka tana zuwa al'umma ne idan ya kasance al'ummar tana mutsike masu rauninta, sannan kuma tana kuma yaƙar masu gyaranta. So wannan shine game da wannan ɗinsu. Haka nan kuma game da zamantakewarsu akwai batu na mace. Za mu ga rayuwar mace, za mu ga a zamanin kusan daidai take da kamar wani abu, wani dai tsintaccen wani abu a hanya. Domin a lokacin har gadanta ana iya yi. Uba zai iya mutuwa ya bar matansa, to ɗan babban ɗan to duk zai gaje su gaba ɗaya. In ya ga dama ya aure su, in ya ga dama kuma ya aurar da su ga wani, ya kuma karɓa sadakin ya sa a jihunsa. In ya ga dama kuma ya riƙe su, ma'ana shi ya hana su aure kuma shi bai aure su bai kuma sake su ba, yana wannan. Haka nan kuma saki ba shi da iyaka. Mutum idan ya ga dama zai iya saki 100, sannan kuma ya ce ya dawo da matarsa, ya sake ta ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo, haka haka dai, haka dai za ta yi ta lilo kenan, a sake ta ya dawo da ita. Haka nan kuma sun kasance kuma suna kuma binne mata, saboda su suna ganin cewa kamar irin suna tsoron abin kunya, mata za su iya haddasa wani abin kunya, wataƙila ko zina ko wani abu, to su kuma suna kuma gudun haka saboda kishin da suke da shi. To wannan dalilin sai ta sa kuma sai suke binne mata, suke wannan. A kuma gefe guda kuma akwai kuma wasu halaye masu kyau, suna da wasu halaye da kuma wasu ɗabi'u masu kyau, wanda a wancan lokacin zai wahala kaga wata al'umma tana da irin wannan halaye. Suna da karamci. Hali na farko shine sun shahara da karamci, shine kusan sun shahara da shi, musamman ma mutanen da suke zaune a ƙauyuka. Kuma wanda idan suka yi baƙo to kuma zaka ga sai inda ƙarfin su ya ƙare. Har ta kai ta kawo sai kaga wani daga cikin su ma ba shi da, bai mallaki komai ba sai dokinsa ko kuma raƙuminsa. Amma kuma idan baƙo ya zo mai, to kuma sai kaga ya yanka mai wannan raƙumin ko dokin ya bashi shi, kawai daga baya kawai Allah zai kawo yadda za a yi. To suna da wannan. Bal ma abin nasu ma ya ma wuce ma ga ciyar da mutane ma, har ya kai ma zuwa ga ciyar da dabbobi da kuma irin halittu dai na daji. Suna da wannan karamcin sosai. Kusan wanda ya shahara a jahiliya da karamci shine Hatim Ta'i. Hatim Ta'i ɗansa ya musulunta daga baya, ɗansa Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim Ta'i, ɗansa daga baya ya musulunta. To shi Hatim Ta'i kusan ya zama tuma da shi ma ake ma karin magana ta ɓangaren karamci. To sun shahara da wannan karamcin, ba su da murowa, ba su da mako. Ya zama tuma rowa ma da mako ma kamar wani abin zargi ne, abin suka. Yadda za a yi mutum gwara mutum ya bayar, ya ba da wannan abin da yake da shi din, ko ba komai zai samu kyakkyawan ambato, zai kuma samu kuma tarihinsa kuma zai kyau. Ba dan wai Allah ba ko wai lahira, tunda ba su yarda da lahira ba. Kawai da zalika dai samu kyakkyawan ambato, sannan kuma kabilar ka za ta ƙara martaba, ƴaƴanka ba kuma za su samu kyakkyawan suna. To shi yasa suke da, na haka shi yasa suna da wannan ɗabi'a ta karamci. Haka nan kuma Suna da abin da ake kira da almuru'a wan najda, ma'ana suna da kirki da kuma taimako, domin suna da kirki da kuma kamar irin kawaici ko kuma kirki haka, domin kamar irin idan irin ana yaƙi haka, ba sa yadda su kasa, ba sa yadda su yi kamar irin ya zama to kamar irin sun yaƙi wanda yake da kamar irin rauni, a ce mutum ne haka shi kaɗai, wani mai ƙarfi kawai ya gan shi hanya kawai ya zo ya kwaɗe shi ya ƙwace abin da ba sa yadda. Sun fi so a yi gaba da gaba, ƙarshe in ka kashe shi to kuma shi kenan. Galibinsu suna da wannan. Haka nan kuma suna kuma girmama raunin mai rauni, irin mace haka ko namiji, ko kuma misali irin wani tsoho ko mara lafiya, ba sa wannan, ba sa yadda su mai ta'addanci, gwara su bari idan mara lafiya na in ya ji sauƙi to shi kenan, in kuma mace ce ba sa wannan. Ta za mu ga haka idan muka ɗauki kissar Uthman ibn Talha lokacin da ya raka Ummu Salama zuwa garin Madina. Za mu zo mu gani a cikin nan irin yadda irin ya ganta haka ta dai lokacin tana buƙatar taimako, ga ta musulma shi kuma mushriki, wanda a lokacin mushrikai hana musulmai suke hijira, amma kuma da ya ganta mace kuma ya ganta tana buƙatar taimako haka kuma ya kama taguwar ta ya raka ta har can garin Madina, daga nan kuma sai ya sake juyowa. So duk wannan yana ɗaya daga cikin halayensu masu kyau wanda suke da su, wanda sauran Larabawa ba su da su. Haka nan kuma suna da abin da ya shafi suna da kishi wanda za mu iya gane haka a kissar Sa'ad ibn Ubada a hadisin da sai Muslim ya rawaito, yake ma faɗin cewa shi idan ya gama tasa da wani to kuma ba wata wata zai sare shi ne ta kaifin takwabin, ma'ana ba ta faɗin takwabin mutum. Da Larabawan lokacin idan suna so su tsoratar da mutum to ba sa saransa ne da kaifin takwabin, sai a sare shi ta faɗin takwabin. To shi ya ce shi da kaifin takwabin zai sare shi. Sai manzon Allah yake cewa kuna mamakin kishin Sa'ad ne? To ni na fi shi kishi, kuma Allah kuma dai ya fi mu kishi gaba ɗaya. So duk wannan yana mana ishara ga yadda suke da kishi. Akwai labarai da yawa a cikin na jahiliya wanda duk a cikin mutum zai ga yadda suke da kishi. Haka nan kuma suna da kamar irin wani lokacin suna da kamar irin tsantseni da kuma kamewa, musamman ma akan abin da ya shafi irin mace ko kuma akan abin da ya ma shafi dukiya. Za mu ga haka idan muka leka waƙoƙin Antara ibn Shaddad, inda yake yaban kansa yake cewa ma sumtu untha nafsaha fi mawtinin hatta uwaffi mahraha maulaha. Yake cewa ban taɓa neman wata mace in neme ta ba game da kanta ba a wani wuri har sai na bawa waliyin ta sadakin ta. Ma'ana ni idan aka gani da ma mace to kuma neman ta ne, tare da cewa lokacin babu halal ba haram, yana da damar da zai san dan akwai karuwan a lokacin, amma kuma duk da haka ya ce shi baya haka, shi sai dai shi sai ya ba da sadaki. Yake cewa akhsha fatatal hayyi inda haliliha wa idha ghaza fil jaysh la akhshaha. Yake cewa ina bana shiga wurin wata mata a cikin unguwa sai dai idan mijinta yana nan, idan kuma mijinta baya nan kuma ni kuma bana shiga wurinta. Yace wa aghuddu tarfi idza ma badat li jarati hatta yuwari jarati ma'awaha. Yake cewa kuma idan makociyata ta fito nakan kawar da ganina, nakan kawar da fuskata har sai ta wuce ta shiga in ta je inda za ta je. Yake cewa inni imru'un samihul khaliqati majidun la abtaghi nafsa la attabi'u an-nafsa lajuja hawaha, la utbi'u an-nafsa lajuja hawaha. Yake cewa lalle ni mutum ne wanda ina da kyawawan halaye, wanda bana bawa zuciyata dama, bana barin raina ya bi san zuciyarsa. Duk wannan zai nuna maka yadda suke da halaye masu kyau waɗanda suke da daraja, ta yadda idan kana karanta wasu labaransu sai ma kama ma takaicin ma me yasa ma ba ma su ma musulunta ba. Dan bal ma wasu ma halayen nasu ma marasa kyau zaka ga cewa asalin su ma sun samo asali ne ma daga kamar irin wuce gona da iri wajen wasu halayen masu kyau, kamar irin alghira. Alghira hali ne mai kyau, to tsananin shi wannan alghira din ne ko kuma kishi shine ya kai su ga kashe 'ya'yansu mata, wanda kaga wannan shi ma wannan ne. Haka nan kuma kamar karamci, tsananin karamci ne ya kai su ma wani lokacin ma da ma yin almubazzaranci, wanda wannan duk halaye ne marasa kyau wanda musulunci ya hani gare su. Haka nan suna da alwafa'u bil ahd, ma'ana suna da cika alƙawari. Mutane ne wanda ba sa wasa da alƙawari, in dai suka yi faɗi, in dai har suka ɗauki alƙawari to kuma za su yi ƙoƙari su ga za su cika shi, ko duk abin da zai faru sai dai kuwa ya faru. Haka suke, ba sa ja da ba. In tun farko ba za su yi ba to ma ba za su ce ma ba za su yi ba. Za mu iya ganin haka idan muka kalli kissar wani mawaƙi da ake kiran shi da As-Samawal ibn Adiya. As-Samawal ibn Adiya Imrul Qais, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya, sanda zai je wurin Kaisar, dogon labari ne ba sai mun kawo asalin labarin ba, amma dai sanda dai zai je wurin Kaisar, Kaisar shine sarkin Romawa, shine lakabi ne na wanda zai yake sarautar Romawa. To sanda zai je wurin sa to sai ya kwaso wasu silke wajen guda huɗu ne ko biyar, Sai ya wuce ta wurin As-Samau'al ɗin, sai ya bashi wannan silken, ya bashi a matsayin amana, ya ce gashin shi kuma ya mai alƙawarin cewa ba zai ba kowa ba sai shi. To Imrul Qais ya je wurin Kaisar, abin da ya faru ya faru, har ma ya mai sanadiyar ma rasa rayuwarsa a wurin Kaisar. To daga nan kuma sai sarkin Kinda, ita ce kabila Imrul Qais din a lokacin, inda suka zo suka nemi cewa shi sarkin ya nemi cewa lalle ya bashi wannan silken da Imrul Qais ya bashi ajiya. Shi kuma ya ce a'a, ba zai bashi ba, ba zai bashi ba, tunda ai ba shi ya bashi ba, kuma amana aka bashi, kuma ya alƙawarin ba zai ba kowa ba. Haka dai ƙarshe dai ya kama ɗan, ya aiko wani ya karɓa. To shi wanda zai karɓa ɗin kuma sai ya kama ɗan Samau ɗin, ya kama shi da wuƙa a hannunsa, yake cewa ko ka bani wannan ajiyar da na baka ko kuma in yanka ɗanka. Ya ce aiko ba zai bashi ba. Haka dai a gabansa ya kwantar da wannan ɗan ya yanka shi, bai bashi wannan abun ba. Ƙarshe dai haka dai ya ci gaba da riƙe wannan silken har sai da magada Qais, Imrul Qais din suka zo, sai danka musu abin su a hannunsu. Shine yake wani baiti yake cewa: wafaitu bi adri'il kindi inni idza ma khana aqwamun wafaitu. Yake cewa lalle na isar da amanar silke na wannan alkindiyu ɗin, wato Imrul Qais kenan. Yake cewa idan mutane sun ci amana, to ni kuma ina cikawa. Shi wannan Asma'u nan yana da wata waƙa, waƙa ce kusan tana da daɗi. A ciki idan mutum ya karanta waƙar zai ga wani ɓangare na yadda mutanen jahiliya suke rayuwa ta ɓangaren kyawawan halaye. Yake cewa: idan mar'u lam yudnas min al-lu'mi irduhu fa kullu rida'in yartadihi jamilu. Idan har mutum bai bata mutuncinsa ba, bai bata mutuncinsa da mugun hali ba, to duk kayan da zai saka masu kyau ne. Yake cewa: wa in huwa lam yahmil ala an-nafsi daymuha falaysa ila husni thana'i sabilu. Yake cewa in dai har bai dora zuciyarsa ba, bai sa ta shiga kamar irin shan wahala ba, bai rinja da ita akan son zuciyarta ba, to kuma ba zai taɓa kuma samun kyakkyawan zato ba, kyakkyawan ambato ba da yabo. Yake cewa: tu'ayyiruna anna qalilun adiduna fa qultu laha innal kirama qalilu. Yake cewa suna sukan mu kan cewa mu ɗin kabilan mu ba mu da yawa, sai nake ce mata ai daman mutane masu karamci ai daman ba su da yawa. Yake cewa: ma qalla man kanat baqayahu mithluna shababun tasama lil ula wa quhulu. Yake cewa ai kuwa mu ɗin nan kabila, mu ɗin nan ba za mu taɓa kasancewa masu kaɗan ba, tunda a cikin mu akwai matasa da kuma dattijai masu gaggawa zuwa ga samun ɗaukaka. Wama darrana anna qalilun wajaruna azizun wajarul aktharina dhalilu. Yake cewa bai cutar da mu kan cewa mu ‘yan kaɗan ba ne ba, tunda maƙocinmu yana rayuwa cikin izza, kuma sannan alhalin kuma wasu kuma maƙotan wasu masu yawa ne, amma maƙotansa suna rayuwa kuma cikin kaskanci. Haka nan kuma yake ya ci gaba da cewa: inna la qaumun la nara al-qatla subbatan idza ma ra'atu amirun wa salulu. Mu mutane ne wanda ba ma ganin kisa saboda wani abun, saboda girma da ɗaukaka, wani abun zagi ne, kamar yadda kabila Amir da kuma kabilar Salul suke gani. Yake cewa: yuqarribu hubbal mauti ajalana lana wa takrahuhu ajaluhum fatatulu. Yake cewa san mutuwa ta abin da ya shafi ɓangaren ɗaukaka da girma da izza shine wanda yake kusanto mana da ajalinmu, ma'ana ƙoƙarin kare martabanmu da mutuncinmu shi ke sa ajalinmu yake zamantowa gajere. Su kuma sun tsani su mutu din saboda mutuncinsu, sun gwammaci su rayu cikin kaskanci, shi yasa ajalinsu yake tsawo. Yake cewa: wama mata minna sayyidun hatfa anfihi wala tulla minna haythu kana qatilu. Yake cewa ba a cikin mu kuma ba taɓa samun shugaban da ya mutu akan shimfiɗarsa ba, tunda su abun yana daga cikin mutuwar girma da ɗaukaka shine mutum ya mutu a wurin yaƙi. To yake cewa mu shugabannin mu babu wanda ya mutu a kan shimfiɗarsa, irin mutuwar raƙumi, haka suke kiranta, mutuwar raƙumi. Yake cewa dan haka duk kowa kashe shi ake, amma kuma idan an kashe kuma ba ma barin fansarsa, sai mun ɗauki fansarsa. Yake cewa: nunkiru ala nasi qawlahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Mu muna da dama da za mu musa mutane maganar su idan suka yi magana, su ko mutane ko ba su da damar da za su mana inkari akan maganar mu, domin maganar da muke faɗa magana ce ta hikima da kuma sanin ciwon kai. Yake cewa: idza sayyidun minna khala qama sayyidun qa'ulun lima qala al-kiram fa'ulu. Idan shugaba ya tafi, to wani shugaba ne yake mai gurbin sa, kuma mai magana ne mai daɗi, sannan kuma mai aikata abin da ya faɗa ne, ma'ana idan ya faɗa to kuma sai ya aikata. Wama akhmadatin naru wama ukhmidat narun lana duna tariqin Wala dhammana fi nazilina nazilu. Ba mu taɓa kashe wuta ba. Duk wanda ya zo wurin mu, babu bakon da zai zo ya tarar da wutan mu tana kashe. Kinaya ce ta cewa suna karrama bako, kullum tukunyar su akan wuta take. Sannan kuma duk wanda ya sauka a wurin mu kuma ba za ka je ya tafi ba yana ƙananan maganganu ba. Duk wanda ya zo zai samu karamci, zai samu kyakkyawar tarba, ta yadda idan ya koma ma ba za ka je na surutu ba, yana cewa ma ba su yi mana abin da ya kamata ba. Duk wannan yana ɗaya daga cikin siffofi na mutanen jahiliya. Ban sani ba lokaci da saura? Ok, to shikenan. Wannan shine dai kusan kaɗan daga cikin siffofin mutanen jahiliya masu kyau da kuma marasa kyau. Kamar yadda na faɗa, yawancin masu kyan, yawancin marasa kyan, idan muka duba za mu ga cewa mafi aksarinsu wani lokacin wuce gona da iri ne wajen aikata masu kyan. Shi yasa ya kasance suna kan ɗabi'a, suna cikin fitra. Kuma wannan dalilin ne, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wataala da ya tashi aiko annabin ƙarshe sai ya aiko shi daga cikin al'ummar Laraba. Laraba suka kasance su ne masu dakon risala ta ƙarshe saboda waɗannan ɗabi'u, wanda idan mun zo magana akan wannan gabar a nan gaba za mu faɗaɗa sosai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.